To, shi sunan Farfesan Waƙa inkiya ce, kuma ya samu tun muna makaranta. Tun a makaranta yana daga cikin burika mutum ma ba mu san waɗanne irin matakai ne ake karantawa a karatu ba, amma ni yana daga cikin burina ina son in zama Farfesa. So daga nan dai aka taho da inkiyar ana ta tafiya da ita a haka, sai kuma aka tsinci kai a duniyar masana'antar fim da waƙa. So daga nan abokan sana'a kuma sai suka ga a to tun da dama inkiyar kenan, to a haɗa da waƙar mana. To kuma a bisa in ka lura da al'ada ta dukkanin abubuwan da suka shafi shiga al'amarin mutane, to mutum yana ƙoƙari ya samar da abin da ake kira suna wanda zai ringa jagorantarsa, wanda zai zama inkiya ta musamman akan sana'ar, ko fim ko waƙa, musamman waƙa. Mawaƙa suna da sunayensu da ake kira stage name. To kawai da ya tafi a haka, ni ma sai na ga a to ai zai yi daɗi kuma zai yi kyau, tunda kamar ban san wani mawaƙi a ƙasar Hausa da irin sunan ba, zai zama unique. Kawai sai na karɓa, ni ma sai na taya su promoting ɗin suna. Kamar yadda dukkan masana suka yi ittifaƙi, waƙa ba a koyar da ita. Waƙa baiwa ce kawai, in an halicce ka da ita shikenan. Ko kaga ka koyi wani abu na abin da ya shafi sarrafa waƙa, to wani dai ba'ari ka koya na yin wani aiki, amma ba ainihin baiwar waƙa ba, halitta kawai ake da ita. Kuma kowa zai ce kawai tashi yayi ya ji kansa. Ya danganta da in baiwarka ta samu ka haƙo ta ko baka haƙo ta ba. Alhamdulillah, mu mun haƙo kuma gashi muna ciki. Kusan tun da na tashi, gaskiya na tashi ba iya waƙa ba, ina da sha'awar duk abin da ya shafi adabi da rubuce-rubuce da kirkire-kirkire. To waƙoƙin suna da yawa, don kamar kunno kai suka yi suna competition sosai-sosai. Amma waƙar da ta tafi sanuwa a gurin al'umma da yawa, musamman a social media da sauran gurare, ita ce Daraja. Amma kafin ita akwai irin su Dakon Gulma da irin su Manyan Arewa da irin su Wannan Ƙasa da kuma waƙar Shugaban Ƙasa wacce muka yi. To duka wannan waƙoƙi ne waɗanda sun ba da gudunmawa. Sai kuma 'yar uwarsu wacce daga baya ta zo ta rufe kowace ma, waƙar Godiya, Kai Man Ni'ima Na Gani Allah. To lafakar gaskiya dai horewa ce ta Ubangiji, tunda wasu ma na sha ko a cikin abokan sana'a wasu suna zaton wasu littattafai ne na ware kullum nake haƙo waɗannan kalmomin. Da yawa in ba wani dalili ba ma, kamar ko wasu sababbin ayyuka sun samu na Hausa, to in ka gan da littafi 10 ina karantawa, kaso 8 ɗinsa ko 7 na Turanci ne ma, ba na Hausa ba, in banda ko littattafan addini wanda da Larabci suke. To gaskiya horewa ce kawai, an hore za ka ji kawai abin kana saninsa. Kuma musamman mu da muke da asali da karkara, to kaga magana ba kaya ba. Kuma na ma gano wani abu wanda daga baya na fahimce shi a kaina. Wato tun da na tashi yana daga cikin harshe da tsantsa nake son sa da ƙauna, kamar tun da aka halicce ni da son harshen aka haife ni. Don haka ko a irin makaranta in baka manta, akwai wasu 'yan ƙananun al'adu da suka rayu a musamman 90s zuwa 2000 haka, za a ga yara in ana darasin Hausa kowa sai ya ringa takamar ya sani, ai yaran mu ne. To ban taɓa jin haka ba, kuma ban taɓa aikata Hausa ba. Ko yaya in dai kawai za ka koyar da darasin Hausa, yana cikin abin da zan ba hankali in natsu, domin na san akwai sabon abu da zan iya ɗauka. To ban taɓa ɗaukar Hausa a ƙaramin harshe ko wani abu wani ɗan tagajan tagajan ba. Don har yanzu ma ina cika baki, kowanne irin harshe mutum yake karantawa, to lallai ilalla ni ina kallon Hausa a matsayin gagara ba daudin harsuna. To ni daga cikin in ka ce min ma wanne mawaƙi ne ni ya fi tasiri a jikina gaba ɗaya, to Sani Ali Ɗandawo zan ce maka. Wannan bawan Allah ya kai ga in ina yin waƙa har so nake in ji ni ina yin muryar in ji kamar shi nake yi. Sani Ali Ɗandawo mawaƙi na ne. So sai kuma ɓangaren dukkanin abubuwan rayuwa, nasarar da na fi kalla, wato babu nasara mai ƙarfi kamar ta sauya al'umma. Wato ko mutum ɗaya ka iya samun tasiri, ka sauyawa tunani, ka sauyawa fasali, to akwai burgewa, akwai ƙayatarwa mai tsananin gaske. To matasa sukan kira na su ce, wane, sanadiyar waƙarka na sauya tunani na a kaza, na sauya lissafi na a kaza, na gane kaza ya kamata a yi wa rayuwa. Haka sauran al'umma da tsofaffi da manya, akwai burgewa a wannan lamarin. To ƙalubale kamar kowanne irin abu ne, yanayin girman ka, yanayin girman ƙalubalen da Ubangiji zai haifar maka kowanne irin al'amari. Don haka duk inda kake dama ƙalubale kana tare da shi. Amma ƙalubalen da kowanne irin artist ya fi fuskanta shine abin da ya shafi yadda ake iya karɓar abin a ƙasa da kuma yadda za ka samu goyon baya a gwamnatance har ka iya gabatar da abubuwan wayar da kan da ya kamata a samu. To.
Wannan kowa yana liking ɗinsa, kuma muna fata tunda al'umma tana ta wayewa, daga nan za a matsa wani matsayi na gaba a tunani, za a gane girman gudunmawa da tasirin mawaƙi da kuma tasirin marubuta da irin saƙo yadda yake saurin isuwa da kuma yadda yake sauya al'umma.